Labari da ɗumi-ɗuminsa, ƙasan Iran ta yi mummunan kai harin da bata taɓa kaiwa ba tun lokacin da suka fara yaƙi kwana 4 da ya wuce, tun lokacin da ƙasan Yahudawa da ƙasan Iran suka fara yaƙi, ba su taɓa kai wannan harin ba. A jiya kaɗai ƙasan Iran ta tura jirgi mara matuƙi, drone kenan, ta tura shi guda 380 zuwa ƙasan Iran, kuma ta yi amfani da missile kusan 100, missile 100. Ta yi amfani da jirgi mara matuƙi, jirgin yaƙi mara matuƙi guda 380. Ta yi amfani da missiles, hypersonic missile, makami mai linzami Fatah guda 100 ta tura ƙasan Isra'ila, saboda ta kira wannan tana so ta murƙushe su a doron ƙasa, saboda sun ga cewa wayannan mutanen ba za su daina kai musu hari ba. Kuma kamar yadda suka ce, Iran suna kira da duk wani ƙasan musulmi su taimake su da ƙarfin soja ko makamai, su haɗa kai su goyi bayan su, saboda wannan faɗan faɗa ne tsakanin gaskiya da ƙarya. Sannan kuma a jiya 'yan ƙasan Iran saura sun fara yin zanga-zanga akan cewa su ba sa son wannan faɗan, kuma dole wannan gwamnatin ta sauka a ɗaura wani gwamnati. Amma shugaban malamai na ƙasansu, Ayatollah Ali Khamenei, ya kira mutane su daina wannan zanga-zanga. Ya ce gara dukkan mutanen ƙasan su mutu saboda ƙasan Iran ta rayu. Ya ce ana faɗa ne akan musulunci, ba ya ce ba akan mutane ba. Ya ce musulunci ake so a ɗaukaka, ba mutane ba. Ya ce don ka mutu ba wani abu ba ne, ai wayansu za su rayu kuma wayansu za su ci gaba da faɗa. Don haka yana kira da duk wani ɗan ƙasan, cikakken ɗan ƙasan Iran, ya daina zanga-zanga. Wannan zanga-zangar da suke yi shirme ne da shiririta. Wannan suna ƙara zanga-zangar da suke a yanzu suna nuna wa duniya cewa gwamnatinsu gwamnatin haramtacciya ne, kuma mutane ba sa goyon bayansu. Don haka su daina wannan zanga-zanga, su ci gaba da goyon bayansu, suna goyon bayan musulunci ne, don in ka mutu ka yi shahada ne, haka ya ce. So kamar yadda na gaya muku, jiya ƙasan Iran ta yi nasaran ta yi hacking ɗin gidan rediyo, gidan talabijin da wayoyin mutane a ƙasan Israel. Ta yi hacking nasu jiya. Gidan rediyo suna cikin ba da labari kawai suka ga an yi hacking ɗinsu, kawai suna jin wani magana daban, gidan rediyo ma suna jin wani magana daban. Su ƙasan Iran ne suka yi hacking nasu. Kuma jiya ƙasan, kamar yadda na gaya muku, ƙasan Iran ta yi nasaran kai hari a inda ake ƙera makamin nukiliya na ƙasan Yahudawa, ƙasan Israel. Ta yi nasarar rusa ta, kuma ta yi nasarar rusa refineries, matatan mai a birnin Haifa. Ta yi nasarar rusa wannan refineries, that is matatan mai ɗinsu, ta yi wannan nasarar. Sannan kuma a jiya ƙasar Iran ta yi nasarar rusa makamashin wuta inda ake samar da wuta, depot inda ake samar da wuta a ƙasan Israel, ta yi nasarar rusa ta a jiya. Jiya dai ina gaya muku, ƙasan Iran ba ta taɓa cin nasara, gagarumin nasara a yaƙin da take yi tsakaninta da ƙasan Israel ba kaman jiya. Jiya ne ta samu nasarar da ta fi kowane harin da ta kai tun farkon fara faɗan tsakaninsu da ƙasan Israel. So kamar yadda na gaya muku, shugaban ƙasan Iran da kuma shugaban malamai sun ce fa faɗan nan ba za a tsaya ba, za a ci gaba da faɗan nan in dai Israel ba ta daina kai musu hari ba, su ma ba za su gaji a wurin kai musu hari ba. Sai dai ko shugaban ƙasan Israel Benjamin Netanyahu ya ce faɗan nan fa ba zai tsaya ba, kuma su nasararsu shine a kashe shugaban malamai Ayatollah Ali Khamenei, shine faɗan zai tsaya, don shine babban, in ji shi, shine babban ɗan ta'adda, don su ƙoƙarinsu su ga cewa sun kashe Ayatollah Ali Khamenei. To kuma a shugaban ƙasar America Donald Trump ya yi gargaɗi wa shi wannan Donald Trump a bayyane, don ba mu sani ba a ɓoye, a ɓoye ƙila, don suna tare, duk abin da suka faɗi ma tare suke yin shi. Ya yi mishi gargaɗi, ya ce kar ya kuskura ya kashe Ayatollah Ali Khamenei, su kashe shi. Ya ce idan sun kashe shi, wannan zai koma yaƙin duniya na uku.
Saboda wannan in dai suka kashe shi, to yaƙin ba zai tsaya ba, an ci gaba da wannan yaƙin, kuma yaƙin zai shafe su, kuma zai koma yaƙin duniya na uku. Kamar yadda na gaya muku, Ayatollah Ali Khamenei fa ba ƙaramin mutum ba ne a ƙasan Iran. In fact, Ayatollah Ali Khamenei ya fi ƙarfin shugaban sojoji, shi yake naɗa shugaban sojoji, shi yake naɗa shugaban ƙasa gaba ɗaya na ƙasan ma. Su shugaba a ƙasan shine shugaban malamai. Shugaban ƙasa yana ƙarƙashin shugaban malamai, hafsan sojoji yana ƙarƙashin shugaban malamai. Sai shugaban malamai ya ba da umarni, shugaban ƙasa zai ba da umarni. Sai idan Ayatollah Ali Khamenei shi zai ba da umarni a kai hari, sannan shugaban ƙasa ya ce to a kai. Shi ne shugaba overall gaba ɗaya na ƙasan, saboda shi ne yake naɗa shugaba, shi yake naɗa komai a ƙasan. Shugaban ƙasa kawai samfoti ne, an dai ɗaura sa ne a matsayin shugaban ƙasa, shi yana ceremonial duties, wato duk wani aikin shugaban ƙasa shi yake yi, amma mai ba da umarni a baki a zahiri shi ne shugaban malamai Ayatollah Ali Khamenei. Kamar yadda na gaya muku, a yanda muka samu labarin cewa ƙasan Faransa, ƙasan Ingila da Amerika sun ce za su shigo wannan faɗan, za su taimaki ƙasan Israel da makamin Iron Dome, makamin air defense system, wato makami mai kare makami duk lokacin da aka kawo muku hari. Saboda ƙasan Israel sun gano cewa makamin su Iron Dome nasu, wato makami mai tsaron ƙasa, baya aiki. Duk lokacin da Iran ta harbo makami, suna cin nasara a kansu. So suna roƙon ƙasan Ingila da Amerika su taimake su, in ba haka ba Iran za ta gama da su a doron ƙasa. Dama Iran ta faɗi, ta ce sai ta shafe Isra'ila a doron ƙasa. Dama Turawa abin da ya sa suka tsaya, su ne suka sa wannan faɗan fa ya yiwu. Sanda suka yi zama, suka yi meeting, suka yanke hukuncin cewa Isra'ila su fara gwabza faɗa tsakaninsu da Iran. Wai dalilin wannan faɗan dalili kaman guda uku ne. Na farko, wai ana so a gwada ƙarfin Iran, wai shin Iran da take tana da makamai, tana da makamai, tana da ƙarfin soja, tana da ƙarfin makamai, wai shin da gaske za ta iya yaƙi? Za ta kai yaƙi makamanta bai ƙare ba? Shin za ta iya yin wannan faɗan? Shin wannan faɗan za ta iya yin shi da Israel? In ba za ta iya yi da Israel ba, idan Israel ta ci nasara, to tabbas za su yaƙi Iran, za su gama da ita a doron ƙasa, za su je har ƙasan su yaƙi Iran. Idan kuma Iran ta ci nasara, to lallai za su fara jin shakkar Iran cewa lallai Iran abin da suke cewa suna da makamin nukiliya da gaske ne, lallai suna da makamin nukiliya kamar yadda suka faɗi. Kun gane magana? Sannan na biyu kuma, na gaya muku, na ce muku ƙasar Iran tana ƙera makamin nukiliya, wato makami mai linzami wanda yake iya gamawa da jiha guda ɗaya idan an harbo ta. Wannan makamin ba a amfani da shi, an yi amfani da shi lokacin yaƙin duniya na biyu. Kamar yadda na gaya muku, ƙasan da suka fi kowane ƙasan nukiliya a duniya shine ƙasar Rasha da America, sai China. Rasha, America, China su suka fi yawan makamin nukiliya a duniya. Sai sauran ƙasashe irin India suna da 180, Pakistan suna da 170 da sauran ƙananan ƙasashe. A ƙasan musulmi dai ƙasa ɗaya ne wanda suke da makamin nukiliya, shine ƙasan Pakistan, suna 170. Amma ƙasan Iran ba wai tana da shi ba ne, a'a, tana da masu ilimin shi kuma suna yunƙurin ƙerawa. Su kuma Turawan Amerika da Turawan Yamma sun ce ba su yadda ba, ba su yadda ba su Iran su ƙera wannan makamin, saboda barazana ne gare su da kuma barazana ne wa Israel. Don haka su ba su yadda ba, sai dai a zo a yi sulhu, su zo su zauna su yi signing, su tabbatar cewa su ba za su ƙera makamin nan ba. Idan kuma sun ƙera makamin nan, za a kai musu hari, za a yaƙe su kamar yadda Turawa suke so. Su kuma Iran sun ƙi yadda ma a yi wannan meeting ɗin. To shine dalilin kai wannan yaƙi. Kuma abun mamaki, su wannan ƙasan Israel da suke yaƙi da Iran, su suna da makamin fa, su suna da makamin, amma ba sa son wani ya mallaki makamin. Ƙasan India tana da shi, in India tana da shi, me yasa Iran ba za ta yi shi ba? Ƙasan Koriya ta Arewa tana da makamin nukiliya. Ƙasan Japan tana da sorry, Japan bata da makamin nukiliya, amma China tana da shi. Tana so ta mallaka ne, China ta hana ta.
Ƙasan Faransa tana da makamin nukiliya, Ingila tana da makamin nukiliya, Faransa tana da ku yi.